Allah ya azurta su da 'yan tagwaye, muna da mummunan al'adan saka musu kaya iri ɗaya, komai iri ɗaya. Wannan mummunan ɗabi'a ce. Har a malaman psychology, na yi bibiya kan 'yan tagwaye game da psychology su. In ka saba musu haka, za su samu mutuwar zuciya, za su samu wannan. Sannan har a makaranta a ce sai an sa su aji ɗaya. Wa ya gaya maka haka daidai Allah ya halicce su? Malaman psychology suna ba da shawari, in an je makaranta ma, idan A and B ne, ka raba su, wannan ka kai shi A, wannan ka kai shi B. Amma in komai iri ɗaya, komai iri ɗaya, za su ke jin wani iri, za su mai da kansu ɗaya. Idan waccan shagwababbiya ce, to shagwaban wannan sai ta ce ai su iri ɗaya ne, sai ta dawo. In waccan intellectual ne, wannan ba ta da ƙwaƙwalwa, in ta yi ƙoƙari ta ga sai ta yi kamar wancan, to daga nan shikenan sai ta zama ta samu depression, sai ga yarinyar gaba ɗaya ta fidda tsammani. Amma a nuna musu ba fa ɗaya suke ba, sun fito ne ɗaya tare, amma ba ɗaya suke ba. Wannan zaka samu Allah ya bata kwakwalwan karatu ne, wannan kuma sakaliya ce, ba karatu ba ne, saƙa ta iya, ɗan abubuwan hannu ta iya, sai ka batta da nata, wannan ba ka batta da nata. Da zaka yan tagwaye kai ta tura su, ana gani kai yan tagwaye ka gansu iri ɗaya, sai sun dawo ka ga kansu na kumbura, sun zama abin nan, an samu problem, wani matsiyaci ya yi musu kambun baka. To ka ke ɓadda sawu a kansu. Kambun baka, an san kambun baka ba? Me ake nufi da kambun baka? Wani bakinsa yadda kika san reza ne. A dukkan mun nan waye jikinsa za a yanka reza bata ci ba? Babu shi anan ko? To wani bakinsa haka yake kamar reza ne, in yayi magana sai ya cika. Kuma kar ku manta, ko maganan alheri ya faɗa. Yanzu misali, bari in faɗi gurin da za a fi ganewa. Idan mutum yana da kambun baka, ko gidanka ya zo ya ce, "A'a, Hajiya Mairo," ki ce, mata mai kambun baka ta zo miki kenan. "Kai, ai na ji labari kuna zaman lafiya da mai gidanki. Kai, gaskiya ke kan kin more." Daga kin ji wani ya gaya miki haka, ya yabe ki ke da mai gidanki, sai ki ce, "To dakata, wallahi muna zaman lafiya ka, alhamdulillah." Ki ce, "Masha Allah, tabarakallah." In ta ce "Masha Allah, tabarakallah," shikenan an karya abu. Amma in bata ce "Masha Allah, tabarakallah," wallahi auren ba zai kai dare ba, za ka zo ka samu ya auren ya mutu, saboda tana da baki. Kaga ba cewa Allah ya wargaza auren nan ba, Allah ya kaza, a'a, ko alheri ka faɗa, in kana da baki, auren sai ya wargaje. Ko kuma yarki, ina ba ku misalin abin da ya fi kusa da ku ne. Yarki wata ta zo ta ce, "Wance kan ke kan yarki Allah ya azurta ta da masoya." Wannan ya zo, wannan sai aikowa ake yi. Tana faɗan wannan maganar, idan ana da kambun baka, wallahi yarki sai ta shekara 30 da wani abu bata yi aure ba. Kisa wani lokaci ba sihiri ba ne, ba aljanu ba ne, kambun bakan wani ne. Kuma kambun baka karkace a ai wannan malami ne, a'a wannan mai ibada ne, wannan har babban malami zai iya zama bakinsa da kambun baka. Kai, bari ki ji kankat ma, mijinki da kike zaune da shi ma wataƙila yana da kambun baka a bakinsa, ya iya miki abin da za ku kasa samun zaman lafiya. Matarka za a iya kai, babanka. To wannan fakar ku manta na faɗa idan ma alheri aka faɗa, ina kuma in masu faɗan sharri ne? Akwai masu faɗan sharri. Kaji an ce, "Ai suwa ne." To ana ɗin nan wannan yafi zafi. In akwai kambun baka yafi tsanani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa al'ainu haqqun, kambun baka gaskiya ne.